وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake ba mu rana da dama. Allah ya sanya wani tafiya ko wani uzuri bai gitta ba, to zai zama mun tafi da hudubobin akan wannan maudu'in. Wato yanzu na zaɓi wani maudu'i hassas jiddan. Maudu'i ne da ya damu musamman al'ummar mu, zan iya cewa na arewa. A kowane lokaci za a iya kama shi kamar dabba, a kai shi daji, a tozarta, a wulaƙanta, a nemi kuɗi, ko a kowane lokaci ma za a iya kashe shi ko a jiyyata shi. To wannan mutumin ba da wani tunani na ya za a yi ma ya ci gaba a rayuwar domin ganin wannan insecurity din ya zo ƙarshe. Da yawa idan mun tashi tattaunawa gaba ɗaya, muna cewa waɗanda za su kawo ƙarshen insecurity jama'a ne guda biyu, haka muke yawan faɗa: daga gwamnati sai jami'an tsaro. Gaskiya ne, sole ba za a kawo ƙarshen insecurity ba sai dukkan mu al'umma mun haɗu, kowa ya yi wajibin shi. Gwamnati dole ta yi nata, dole jami'an tsaro dole su yi nasu, amma bayan su malamai suna da gudunmuwar da za su bayar dole don ganin an zauna wurinsu. Sauran al'umman gari da 'yan to wannan Abujan nan, ina zato da za ka zo ka kama kowa, mu fara da cikin masallacin nan, ƙila wanda zai ce maka shi sai garin Abujan nan ba su da yawa. Saboda ka dan ka zo Abuja kana ganin kai ka tsere ma matsalan tsaro, akwai 'yan uwanka suna can suna shiga cikin wannan matsala. Kai ma ƙarshen rayuwanka in ba sa'a ba za ka sake komawa wannan garin bayan ya rushe. Na ɗaya kenan. Ashe idan muka kalli relation ɗinmu da waɗanda da yankunan da ake rashin tsaro ɗin nan, ya zama wajibi ko ina muka samu kanmu mu tuna cewa gidanmu akwai matsala, mu ba da gudunmuwa. Na biyu, makoci ba ka zira ido kana ganin ba gidanka ba ne, ko za ta lashe gidan shi ta duro naka, saboda abin kamar channel ne, can ne bi yake daga wannan zai wuce nan. So da haka duk inda muka hango matsalar tsaro da wata matsalar da za mu iya ba da gudunmuwa wajen warware ta, to mu tabbata mun tsaya mun yi tsayin daka wajen magance wannan matsalar. So da haka kamar da na faɗa cewa mu ji tsoron Allah, wanda wannan tsoron Allah shine katanga na farko da zai baka tsaro, shine hanya miƙaƙƙiya da za ta kai ka zuwa ga nutsuwa, zuwa ga kwanciyar hankali, zuwa ga aminci. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana, ya ce: "Walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Allah ya ce mutanen alƙaryar, wato an ce maka misali ana baka labarin wani gari, sai a ce ai yan garin da sun yi kaza da abu kaza ya faru. To ba ana nufin labarin iya yan garin ake ba, har kai naku garin da abun bai shafa ba. To sai Allah ya ce wannan alƙaryar da nake baku labari kuma yana baku albarka ta yi ta zuwa, da na buɗe musu ƙofofin ƙasa albarka ta yi ta ɓuɓɓuga. Ya ce sai dai kash, sun kafirce, sun ƙaryata abin da annabawa suka zo musu da shi, walakin kazzabu. Ya ce dalilin ƙaryata wannan suka ƙi yin imani, suka ƙi jin tsoron Allah, fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah ce sai muka kama su, muka azabtar da su ta dalilin abin da suka kasance suna aikatawa. Wata ayar Allah ta bima kanu yasna'un. Allah ce yana buga misali da har wa yau wata al'umma waɗanda suna zaune cikin aminci, kanat aminatan mutma'innatan, suna zaune cikin aminci, suna zaune cikin nutsuwa.
Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin. Arziki ta ko ina yana bulbulowa wannan ƙasar, kuma arziki ya ɗanɗana musu tsananin yunwa da rashin tsaro. Bima kanu yasna'un. Allah ce yayi musu haka saboda abin da suke kasance suna aikatawa. A nan in muka kalli wannan ayoyin da ire-iren su suna da yawa, da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna nuna mana matuƙar Allah yayi mana ni'ima, to akwai buƙatar mu kuma mu gode, wajibi ne akan mu. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ce a sanar mana, in dai mana ni'ima muka gode, to zai ƙara mana, amma idan yi mana ni'ima muka butulce, to mu sani azabar shin nan mai tsanani ce. Saboda al'ummar musulmi, abu na farko gudunmuwar da za mu ba wa rayuwar mu dukanta don mu samu nutsuwa da ma'anan jin tsoron Allah da kiyaye iyakokin Allah, wanda duk inda kaga an samu wani saɓani, wani ya cuci wani, akwai wata iyaka da Allah ya shata ma wannan mutumin ya ce kar ka ƙetara, sai ya ƙetara sannan ya iya zaluntar wani. Duk wanda ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi, wallahi ba zai zalunci kowa ba. Da haka ashe kadai da za mu kowannen mu ya tsaya inda Allah ya shata masa iyaka ya ce kar ka wuce nan, to da wani bai cuci wani ba. To duk wannan halin da muke ciki na tsoro, na talauci, na yunwa, na sace kuɗin ƙasa, duk da ba gansu, duk abin da yake kawo su kawai abu ɗaya ne fa, guda ɗaya ne tak. Akwai wata iyaka da Allah ya shata, sai aka samu wasu suka ƙetara. Mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu kiyaye iyakokin Allah. Sannan mu sani, kaga zaman lafiya shine ƙwalƙoluwar ni'ima, sai dai kash, ba kowa yake sanin ƙimar wannan ba sai wanda ya rasa ta. Yanzu muna nan hankalinmu kwance a nan inda muke, alhamdulillah. Ka tambaye su, akwai wanda zai iya baro garinsu yanzu ya dawo garin nan ya riƙa kwana a bakin titi? Shi a wurin shi kamar ya shiga aljanna, saboda ya guje ma wani tashin hankali. Amma ba za mu gane yanzu da muke kwana a ɗakuna muna cikin wata babbar ni'ima ba, saboda ba mu je inda ɗakunan ma sun gagara shige su ba ne. Saboda haka zaman lafiya wata babbar ni'ima ce da waɗanda Allah ya arzuta su da samunta, to su yi matuƙar ƙoƙarin gode wa Allah, su kuma tsaya wajen tabbatar da wannan ni'imar kar ta gushe. Taimaka musu da hanyoyin da za mu taimaka su ma su haɗu tare da sauran al'umma domin magance wannan. Domin idan ka ga mutum ya je masallaci ya yi ibada, zaman lafiya ya ba da wannan. In ka ga mutum ya yi bulaguro cikin aminci, zaman lafiya ya ba da wannan. In ka ga ɗan kasuwa ya je ya buɗe shagon shi ko ya gina kamfani, zaman lafiya ya bayar da wannan. Idan ka ga an je an samu dama, na ce ina da shi, sun ɗauka na Abuja zan bayar, sai na ce a'a, a can gida ne a jihar Katsina. Abinda suka ce wannan abin ba zai yi ba, saboda Katsina akwai matsalar insecurity, ba za su iya tura mutanen su je su yi aiki a wurin ba. Na ce eh, gaskiya ne, Katsina akwai matsalar insecurity, amma Katsinan fa yanki yanki ne. Mu a Katsina yankin Daura ba mu san matsalar insecurity ba, Allah ya zaunar da mu lafiya. Suka ce wallahi tunda an ce Katsina, duk wani ma'aikaci da za a tura Katsina ya tsarkar. Na rasa wannan damar ta za a gina mun makaranta da masallaci, kuma ina da filin fa already, na tanadi filin daman tintini, an yi plan ɗin ginin da duk abin da ake buƙata na wannan ɗin. Saboda duk wani abu da kaga an kai wani yanki wanda al'umman nan za su ci gaba, ya bi bayan zaman lafiya ne. Daga ranar da kuka rasa zaman lafiya, kowane abu na ci gaba ya bar ku. Saboda haka idan kaga yara a makaranta, zaman lafiya ya bayar da wannan. In ba zaman lafiya, dole za a rufe makarantun. To waɗannan yaran already an riga an haife su, an hana su zuwa makaranta saboda rashin tsaro. Me kake zata za su zama nan gaba? Za su zama jahilai, za su zama marasa sana'a, marasa aikin yi. To daga nan fa rayuwansu da dabbobi ɗan bambanci kaɗan ne. Duk wanda ya tare su a hanya akan naira 5,000 ko 10,000, zai iya sa su yi ta'addanci. Daga nan ran da aka ɗau bindiga aka ba su, Suka gane za su je su yi ta'addanci, samu 100,000, 50,000. Kuma abin takaici, saboda an gurɓata kwakwalan, jahilci ya yi tasiri. Wannan 50,000, 100,000 ɗin fa idan an samu, daji za a je a kwana ƙarƙashin itaciya, ba zuwa za a yi rawa mai kyau ba, ba abinci mai kyau za a sa ba, wiwi fa za a sa da kayan ƙwaya da kayan maye a je. Dan Allah dan Annabi, mai wannan rayuwar me bambanci shi dabba? In humu illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Wallahi har dabbobi ma sun fi su, inji Allah. To amma me yake kawo wannan? Waɗanda suka shiga wannan rayuwar, ka je ka bincika ka gani, akwai wanda yake da ilimi ko na addini ko na zamani? To waɗannan yaran yanzu da aka bari lalacewan tsaro yasa suka daina zuwa makaranta. Da Allah, nagartattun jama'a ake son ginawa gobe da jibi ko lalatattu? Again, lalatattu. Saboda haka ashe dole sai da tsaro, komai zai iya faruwa. Idan muka kalli halin da muke ciki a wannan yankunan da nake magana, yau an kama wancan an kashe, yau an sace wancan, yau an ƙwace dukiyar wancan, yau an ɗaiɗaita gari, an kore su, an rusa garin, an kashe mutane, an ɓanna kala-kala. Shin wannan abin muna zaton iya illar tana taƙaita a Zamfara ne ko a Katsina ko a Sokoto ko kuma inda ake Boko Haram irin su Maiduguri? Muna zaton wannan illar su kaɗai ta shafa? A'a, illa ce da aƙalla ƙaramin misalin da zan ba da, kamar a ce mutum ne ɗan adam, sai haƙorin shi ya kama ciwo, ido sai ce, a to ni ina ruwana da magana haƙori, ai ni daman aiki na gani, ba ruwana da magana tamna komai, don haka wannan matsalar ta shafi haƙori, ya je ya ji da abin shi. Yana yiwuwa? Ko yatsan mutum tana ciwo, sai haƙori ya ce, to ni mai alaƙa ta da yatsa? So da haka yatsa ta je can su ƙarata da ita da rashin lafiyanta, ni in yanzu na samu abin taunawa zan tauna matsayina na haƙori. Anya kuwa haka ne? A'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai buga mana misali, ya ce su muminai dangane da ƴan uwansu, yadda ya kamata su riƙa jin tausayin ƴan uwansu, da yadda ya kamata su riƙa son ƴan uwansu, da ya kamata su riƙa tausasa wa ƴan uwansu, kamar jiki ne guda ɗaya. Gaba ɗaya za ta samu matsala a jikin, amma duk jikin gaba ɗaya zai rasa bacci, duk jikin gaba ɗaya zai rasa nutsuwa. Ai da sai a ce to tun da haƙori ne ya samu matsala, ba abin da zai hana kafa ta yi aikinta, ba abin da zai hana hannu ya aikin shi ba. Za ka ga da hannun da kafar da idon da kunnen da zuciyan da gangan jikin. In ka ce to ai wannan maganan annabin ku ne ya faɗa, mu ba mu san wannan ba, to ya ce bai yadda ba. Idan Katsina ta samu matsala yana Enugu, ya duba ya ga wannan matsalan ba za ta affect Enugu ba? Maiduguri ta samu matsala yana Imo, ya duba ya ga wannan matsalan ba za ta cutar da shi yana Imo ba? Za ta cutar. So da haka wajibi ne mu yi abin da ya wajaba wajen ganin mun dashi, mun tashi, mun zama al'umma ɗaya. Kana malami, kar ka ce ai ni malam ne, harkan tsaro bata shafe ni ba, a je a samu sojoji da 'yan sanda. A'a. Kana soja ko ɗan sanda, kar ka ce to ai nuna ba soja a nuna, kar ka yi wannan. Kana ɗan jarida, ce ai ni yanzu damuwa na kawai wani labari zan zo in buga wanda zai jawo mun viewers. A'a, kar ka yi wannan. Abin da ya wajaba kowane mutum ya diba ya ga me zai yi domin daƙile wannan musibar da kawo ta. Idan har muka bar abubuwan da suka ci gaba da tafiya, to cutuwar tana dawowa kawunan mu ne gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita. Harka ba za ta taɓa yuyuwa sai mun haɗu. Last 2 weeks ina zato a Katsina mun yi wata mubadara akan wai menene matsalolin harkan tsaro ɗin nan, me jami'an tsaro suke yi, me kuma suke buƙata sauran al'umma su yi domin a samu nasara. Na jagoranci wasu daga cikin malamai a ƙarƙashin wani forum da muke da shi. Duk wani manyan security agencies mun je mun zauna da su. Mun zauna da babban kwamandan sojoji na jihar Katsina, mun zauna da director DSS na jihar Katsina, Mun zauna da shugaban 'yan sanda, kwamishina kenan, da sauran duk waɗannan security agencies ɗin. Dukkansu sun anshe mu da girmamawa, sun ba mu kulawan da ya wajaba. Abinda suke so su ji daga wurinmu menene, mu kuma me muke so mu ji daga wurinsu? Mun tattauna, amma gaba ɗaya dukkaninsu za ta yin aikin shi ne a matsayin shi na informer. Wani lokaci za ka iya samu a cikin jami'an tsaron, wani lokaci mutum ne a gari yana zaune, shi kawai damuwan shi ya zai ba 'yan ta'adda labari su zo su yi ta'addanci su ba shi ɗan wani abu. Ba ruwan shi wa ya mutu, wa ya ji ciwo, wa ya rasa dukiya. Duk wannan fa zai tsaya gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da labarin me yayi. Kuma ya tabbata malamai sun faɗa, suna maimaita, ladanka in kana da ita shi za a kwashe a biya shi. Gashi nan dai hadisin nan shahararre wanda ana yawan karanta, atadruna manil muflis ko wa manzo Allah ce, kun san waye matsiyaci mara komai? Suka ce wanda ba shi da dinari da dirhami mana, kama a Najeriya ce ai mutum da ba da naira ba da dala. Annabi ce ba shi ba ne. Wanda zai yi ibada a nan duniya, yayi sallah, yayi azumi, yayi ibadu kala kala, to an ba shi lada. Amma ya zagi wancan, ya bugi wancan, ya taba dukiyan wancan, ya ci mutuncin wancan, kuma bai nemi yafiyansu ba, zai je lahira ya tsaya gaban Allah. Wannan ya zo ce, ya Ubangiji, wannan nan a duniya ya cuce ni irin cuta kaza. A lahira ba cewa za a yi to karama ba, a'a, za a yi wa wannan cutar kima ne, sai a kwashi ladan shi, sai a biyan bashi. Annabi ce idan masu bashi duk ba su kare ba kuma ladan tashi ta kare, in an zo, to ni ma ya cuce ni kaza, sai a duba ladan da za a kwasa tashi a baka wajen sakayya, babu, ta kare. Me zai faru? Annabi ce sai a ɗauki kai zunubin ka yanda ya cuta din, sai a rage maka nauyi, sai a ƙara masa lodi. Ya ce ƙarshe ga ladan ya gani da fari, amma an kwashe an yi biyan bashi, zai dawo yanzu ba da lada ko ɗaya, ba ya da sai tarin zunubi. Manzo Allah ce sai a jefa shi wuta. Ganin wannan kuɗin zai ɗan gina masa wani jin daɗi na duniya ko na minti 10 ne, haka ne? Akan jin daɗin duniya na minti 10 shine za ka rusa jin daɗin khalidina fiha abadan. Akan tsoron talauci na wuni 2 za ka je ka zaɓi azabar lahira ta khalidina fiha abadan. Wannan yana daga cikin abubuwan da su kansu jami'an tsaro suke kokawa. Wannan ba jami'an tsaro ba, har gwamnatoci. Domin akwai wani gwamna da ya faɗa min, ya ce akwai lokacin da suka kira security meeting akan wani ɗan ta'adda da ya addabi wani. Gwamnati da gaske take, jami'an tsaro da gaske suke, ka kaddara duk da gaske suke yi, yaya za a kai ƙarshen tsaro matuƙar akwai irin waɗannan mutanen around the gwamnati da jami'an tsaro? Za a fita operation, za ka samu wani ya ɗauki labarin operation ɗin nan gaba ɗaya ya gaya ma waɗanda za a je wurinsu, mun fito mota kaza ne, da irin makami kaza, lokaci kaza, ta wuri kaza za mu biyo, ga abin da aka tattauna. Wannan mutumin kwamanda ko gwamnati da 50 ko sama da haka ko ƙasa da haka, babur nan ba ruwa ke zuba masa ba. Kuma ba a taɓa ganin inda suka yi fakin wani gidan mai suka ce a yi refilling ɗinsu, a sanya musu, a yi fueling ɗin baburansu, babu. An taɓa gani? Dala ya suke samun mai? Wani ne fa kawai yake ganin idan ya sai mai ɗin nan ₦1,000 ya kai musu, za su bashi 3,000. Da haka in ya sai na 100,000 za su bashi 300,000. Akan wannan 200,000 ta sama ya yadda. Yanzu harkar da nake yi ta kai musu fetur duk bayan sati ɗaya yana samun miliyan 2, miliyan 3. Ta yaya kuma wannan harkar yanzu, wannan kuɗin da nake samu, ya za a yi in yadda su tsaya? Wai akan wannan fa kawai ya yadda a tashi gari gaba ɗaya bai da matsala, ya samu miliyan 2 a sati. So da haka ka gaya mini ta ya za a yi a ƙasar da ba mu da jami'an tsaron da za a iya kai su kowane gari? A yankin Matazu, a Maiduguri, wannan ya sha faruwa ba iyaka. Sojoji sun taho operation, 'yan ta'adda su yi musu kwanton ɓauna. A zaton ka ya gaya musu? Shi sojan ne da kanshi zai kira ku ya ce musu, gani nan zan zo in yaƙe ku, da haka ku shirya ku yaƙe ni? Ba haka ba ne. Wasu ne suke shigar da zalunce zaluncen. Saboda haka al'ummar musulmi dole mu ne, banda kuma fa a Ban san wannan maganan ko ya kamata in faɗe ta public ba. Mun tattauna da ɗaya daga cikin manyan jami'an tsaro, ya ce a doka mun yadda, doka ta yadda, kuma mun faɗa wa mutane su je su nemi makamai wanda za su iya kare kawunansu a garuruwansu. Amma wata wanda da tunani kyakkyawa, in sun haɗa miliyan 50 ɗin ko 20, su sai makaman mana, tun da doka ta ba su dama. Amma saboda har yanzu suna buƙatar orientation, ga makamin shi ma wai da kake tsoron shi, da me kake tsoron shi? Don makamin kake tsoron shi wai. Amma sai ka haɗa kuɗi, maimakon kai ka saya ka kare kanka, wai sai ka bashi, ka ce an shi ga miliyan 20, je ƙaro makami. Kai shi kenan ka ci gaba da zama bawa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي جعل الأمن نعمة عظيمة وجعل حفظ الأنفس والأموال والأعراض من مقاصد شريعته الحكيمة، وأمر بالعدل والإصلاح ونهى عن الفساد والإفساد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل التعاون على البر والتقوى سبيلا إلى الأمن والسلام والعدل والإحسان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى التابعين بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم يا رب العالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإن تقوى الله حصن حصين من الفتن، وسبب لنزول البركات، وطريق إلى الطمأنينة والثبات والأمن والاستقرار. يقول الله تبارك وتعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. وقال تعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. أيها المؤمنون عباد الله، إن الأمن من أجل نعم الله على عباده، ولا يعرف قيمته حق المعرفة إلا من فقده، ولا يشعر بعظمته إلا من عاش في الخوف والقلق والاضطراب. فبالأمن يعبد الناس ربهم مطمئنين، ويسافرون آمنين، ويفتح التجار متاجرهم، ويزرع الفلاحون حقولهم، ويذهب الأبناء إلى مدارسهم، وتستقر الأسر في بيوتها. إخوة الإيمان، إن ما تعانيه مناطق شمال غرب نيجيريا من قتل وخطف ونهب وتشريد واعتداء على القرى والمزارع والطرق ليس مصيبة على الضحايا وحدهم، بل هو جرح في جسد المجتمع كله. وقد نعلم أن النار إذا اشتعلت في بيت جارنا ولم نطفيها فإنها ستصل إلى بيتنا غدا. ولا بد أن يقوم كل واحد منا بواجبه تجاه هذه التحديات، وأن نتكاتف ونكون يدا واحدة على هؤلاء المعتدين. ولا يقول عالم: لست من رجال الأمن، أو يقول رجل الأمن أن المجتمع لا يساعدنا، أو يقول الأمير: ليس هذه مهمتي، أو يقول الأب: إن ابني حر فيما يفعل، أو يقول: ربيت ابني ولا يهمني أبناء المجتمع، أو يقول التاجر: لا أسأل ولا أبالي من أين يجيء المال. فالذي يقتل أخ لنا، والذي يختطف ابن لنا، والذي يهجر من قريته واحد منا، والذي يحرم من زراعته أو تجارته أو دراسته، إنما يهرم المجتمع كله من ثمرة عمله. ولا يجوز للمسلم أن يقف موقف المتفرج أمام ما يصيب مجتمعه، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول فيما أخرجه البخاري ومسلم عن النعمان بن بشير رضي الله عنه: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه. أما بعد، أيها الناس عباد الله، اعلموا أن استقرار دولتنا لن يتحقق إلا حين يدرك كل واحد منا أن له دورا ومسؤولية. فلا يقول العالم: الأمن مسؤولية الجنود، ولا يقول الجندي: المجتمع لا يعنيني، ولا يقول الأمير: الأمن شأن الحكومة، ولا يقول الأب: لا شأن لي بما يفعله ابني خارج البيت، ولا يقول التاجر: لا يهمني مصدر المال ما دمت أربح، ولا يقول الإعلامي: أنشر كل خبر يجلب المشاهدات. بل نحن جميعا مسؤولون أمام الله وأمام أجيالنا القادمة، فإنهم ينتظرون منا أن نترك لهم مدارس آمنة وأسواقا آمنة وطرقا آمنة ومساجد آمنة كما تركتها لنا سلفنا. فهل نرضى أن يكبر أبناؤنا وهم لا يعرفون طريقا إلى المدرسة إلا بخوف؟ وهل نرضى أن يكبر أبناؤنا ولا يسافرون إلى أقاربهم إلا بحراسة؟ أو نرضى ألا يزرعون أرضهم إلا بقلق؟ كلا والله. فلنكن جميعا جنودا للخير، كل في موقعه، ولنعاهد الله أن نكون عونا على البر والتقوى، وألا نكون عونا على الإثم والعدوان. إخوة الإيمان، عليكم بما بدأ الله به وثنى بملائكته وثلث بالمؤمنين من خلقه، فقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا حافظ البلاد والعباد، احفظ نيجيريا من كل فتنة وبلاء. اللهم احفظ ولايات شمال نيجيريا وأعد إليها الأمن والاستقرار والسكينة. اللهم احقن دماء المسلمين وغيرهم من الأبرياء. اللهم فك أسر المخطوفين ورد الغائبين سالمين، واشف الجرحى وارحم القتلى. اللهم اغفر رجال الأمن المخلصين وثبت أقدامهم وسدد رميهم وألهمهم العدل والحكمة. اللهم من أراد بلادنا بسوء فاجعل كيده في نحره واشغله بنفسه ورد تدبيره عليه الله يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ولاة أمورنا وأعنهم على أداء الأمانة وارزقهم البطانة الصالحة الناصحة. اللهم أصلح علماءنا وأمراءنا وزعماءنا وشبابنا واجمع كلمتنا على الحق. اللهم ارزق شبابنا العلم النافع والعلم الشريف والعمل الشريف والرزق الحلال. اللهم أطعم جائعنا وآمن خائفنا وآو مشردنا وأغث ملهوفنا. اللهم اجعل بلادنا آمنة مطمئنة رخاء وسائر بلاد المسلمين، وارفع عنا الجهد والجوع والعري، واشف عنا من البلاء ما لا يشفي غيرك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، وأقيموا الصلاة.